أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu yi magana akan abin da ya shafi matsaloli wanda yake na mata. Wane irin matsala mata suke fama da shi na yau da gobe, wanda kowace mace takan yi karo da irin waɗannan matsaloli ko da tana da lafiya ko da ba ta da lafiya. Amma yawanci ya fi kama waɗanda suke da matsala na infection ko kuma matsala wanda yake na sanyi. Matsalar sanyi yana aukuwa ne a lokacin da ɗabi'ar jikin mutum ta canza, sanyin ya yi sama, zafi ko ɗumin jikinsa ya yi ƙasa. So wannan shi ne Turawa suke ce mishi infection. Infection ɗin ƙwayar cuta ce. To da yake a gargajiyance babu wani abin da za a iya lissafawa ko a gwada a gane cewa eh, wannan ƙwayar cuta ce wadda za a yi amfani da ita. Yaya mace za ta yi ƙoƙari ta kare kanta daga dukkan waɗansu nau'ika na laulayi da yake zuwa mata kafin zuwan al'ada? Za mu yi amfani da hulba, ‘ya'yanta ko garinta, a wurin kauda abubuwan da yake zuwa na lalurori ko matsaloli kafin zuwan al'ada da kuma lokacin da al'ada ya zo kwana 1 zuwa 2. Yaya za a yi amfani da shi? Za mu yi bayani daga ƙarshe, amma yanzu za mu yi bayani akan yanayin abubuwan da zai iya yi, akan abubuwan da yake zuwa da shi na lalurori. Abu na farko, duk macen da za ta yi al'ada kafin zuwan al'adanta zai iya zuwa mata da ciwon mara. Ciwon maran nan idan ya zo na ‘yan awanni ne, to lafiya ƙalau, ba wani matsala ba ne, buɗewa ne na hanyoyin jini. Amma idan har ya haura kwana 1 ko yini ɗaya, ya kai kwana 1, awa 24 kenan zuwa sama, ya zamanto eh, na lalura ne. Yaya za a magance mu wannan laluras? Ku biyo mu a cikin wannan shiri za ku ji. Yana zuwa da riƙewar ƙafa, ƙafan nan tana iya yiwuwa ta hagu ko ta dama. Yana zuwa da zazzaɓi, yana zuwa da ciwon kai, wata yana zuwa mata da jiri, wata yana zuwa da amai, wata yana zuwa da kashin jini, wata kuma zai iya zuwa mata da dindimi-dindimi, ya zamanto ganin nata ma ya riga ya ƙaranta, ya danganta da irin ciwon da ya zo mata da shi. So ko ma wace irin lalura ce ta zo kafin zuwan al'ada da kuma lokacin da al'ada ya zo kwana 1 ko 2, ga abin da za a yi amfani da shi kamar yadda na yi bayani, za a yi amfani da garin hulba. Idan aka samu garin hulba rabin ƙaramin cokali, ba ma cikin ƙaramin cokali ake magana ba, rabin ƙaramin cokali za a zuba shi a cikin ruwa tafasasshe. Idan jinin baya zuwa ne da yawa, to a sa mishi zuma. Idan kuma jinin yana zuwa ne da yawa kuma ya zo da zazzaɓin nan, ya zo da ciwon kai, ya zo da ciwon baya, ya zo da ciwon mara, ya zo da riƙewan ƙafafuwa, to za a yi amfani da shi zallar shi a haka. In dai jinin yana zuwa normal, amma wa'innan abubuwan ana tattare da su. Sannan mu sani ba yadda za a yi a ce wa'innan gaba ɗaya lalurorin da suke zuwa da shi, a ce shi wannan hulba zai kau da su gaba ɗaya, amma zai tafi da kashi 60 zuwa 70 a cikin 100 na abubuwan da zai iya zuwa da shi. Idan aka zuba shi ruwa tafasasshe, shi garin hulban rabin cokali, aka zuba shi a cikin ruwa wanda yake tafasasshe, za a rufe ruwan. Idan aka rufe ruwan ya samu kamar minti 5, za ku ga yana da yauƙi. A kaɗa shi a haka sai a shanye. Idan yauƙin ya yi yawa, za a iya sa mishi ruwan khal murfi ɗaya. Khal ɗin ba wai wannan farin khal ɗin ba, khal tufa za a nema. Za a iya ɗiga mishi ruwan khal murfi ɗaya, a kaɗa shi sai a sha shi da ɗumi. In Allah ya so ya yarda, abubuwan da na lissafa ɗin nan gaba ɗaya za a samu sauƙi a kansu. Amma fa mu sani, babu yadda za a yi lalura ta kau.
Matuƙar mutum bai kau da sababinta ba. Kullum ina faɗa, sabubba na wa'innan lalurorin da aka lissafa yana ɗaya daga cikin shaye-shaye da muke yi na kayan kwalba, minerals ne, juice ne, dukkan waɗansu abubuwa waɗanda suke carbonated abubuwa, abubuwa waɗanda aka yi su waɗanda ba natural ba. Idan mace ya zamanto tana amfani da su, gaskiya za ta ringa karo da irin waɗannan matsaloli. So haka kuma shan ruwan sanyi yana sabbabawa, zama a ƙasa daɓal shi ma yana sabbabawa, sannan rashin kulawa da tsaftar hannu a lokacin tsarki shi ma duk zai iya janyo irin waɗannan matsalolin. Ya kamata mu kula. Mu samu wadataccen bacci idan har muna so mu samu kyakkyawan al'ada ko kuma zuwan jinin al'ada mai kyau. Mu ringa samun wadataccen bacci don shi kanshi yana taimakawa ƙwarai da gaske. Rashin samun bacci wadatacce yana janyo ƙarancin jini a jikin mutum, kuma sannan yana janyo zazzaɓi. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa a yau. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada mu manta a cigaba da subscribing da sharing da kuma comment, a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa lokaci bayan lokaci. Assalamu alaikum.